Ibrahim Inyass ya zama shedan.
'Yan uwa, barkanmu da warhaka. Saƙona izuwa ga Idris Dutsen Tanshi, yadda kace Shehu Ibrahim sheɗan ne, sheɗanin ma kuma mai ɓatarwa. To lallai yau za mu tabbatar ma da duniya in ana maganar sheɗan babu babban sheɗan kamar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shine babban sheɗan. Domin Ibn Taymiyyah an haife shi bayan hijirar manzon Allah shekara 670 ko da 50. Domin rena manzon Allah da sheɗananci, in Shehu Ibrahim ya yi, to kamin ya yi Ibn Taymiyyah ya riga shi. Balantana Shehu Ibrahim mutum ne mai kira abu Allah, mutum ne mai kira a so manzon Allah. Yana cewa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahimi ilahuna. Al'umma burina in kora su su bi halaran Allah, su bi halaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zaka ji Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yana yadda, yana cewa walawallahu la arda hayati bi lahazatin fa hayyun bi ghairil Mustafa al-badr uhmila. Ba dan annabi ba, ni Barhamu da ban yadda da rayuwata daidai da kyaftawar idanu ba, rayuwar da ba manzon Allah watsi da ita. Zaka ji Barhamu yana cewa aya nasu kallul hazala wa kafu Muhammadan wa illa tarawni addahara jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar kace na ce, ku bar surutu, ku bar magana, ku bar komai da komai, ku nufi annabi Muhammadu. In ko ba haka ba za ku same ni tsawon zamani ba ni babu ku. Bin annabi shine abin da Shehu Ibrahim ya koyar da mu. Yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ni Barhamu, din da annabi ya tsaya nan nake tsayawa, bana wucewa, bana ƙetare iyaka. Zaka ji ma yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal murasatu falala. Ya kai almajirina, ya kai masoyina, ka tabbata kayi riko bi azyalin nabiyyi, da gezan sunnan annabi Muhammadu, mazahibahu, hanyar manzon Allah, fal murasatu falala, karka kawo biɗa ma. Shehu Ibrahim bai koyar da mu biɗa ba, ballantana shirka, balantana ya batar da al'umma. A'a, burin shi shiryar da al'umma. To bari ku ji wannan mara adalcin, wannan babban bakin kasurgumin jahilin wanda ake kira Idi Dutsen Tanshi, yadda ya danganta shedananci ga Shehu Ibrahim, kuma ya danganta ainihin batar da mutane ga Shehu Ibrahim. To za mu duba a cikin littafin su mu ga a shin Ibn Taymiyya shine ya fara batar da mutane, shine shugaban masu batar da mutane, ko Shehu Ibrahim? Sannan ya yi magana akan cewa ana bauta makabarin Shehu Ibrahim, kuma duk wasu masu aikata wani mummunan abu Shehu Ibrahim ne ya ɗaura su a kai, musamman 'yan faila, 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, 'yan faila Shehu Ibrahim. Sannan ya yi magana akan hadisin la tashuddu rihala illa ila salasati masajidin, shi ma za mu yi magana akai, amma kamun nan bari in sanya muku kuji.
Ibrahim Inyass ya zama shedan, shedan mai batarwa. Kuma duk wani abin da suke, wallahi shi ya dora su akai, shi ya dora su akai. Da'awarsa kenan. Don in ba ko me yasa sauran mutane ba kama bautar su ba? Ai akwai da sun mutu salihan bai, me yasa bai bautar su ba a wannan zamanin sai Ibrahim Inyass? Me yasa? Shi yayi kira, shi yayi kira. Amma shi Dan Fodiyo bai kira ga kai ba, bai kira ba. Jahilai ne ko suke zuwa da kabarin su suke dan wasu abubuwan su. Su din ne ma ko su ne ma yan bautan kabarin, su ne ma su za koya mutane. Allah su ne. Ba wani ahli sunna da ya tayi daga Bauchi ya je roƙon wani biyan buƙata jikin kabari, babu shi. Dan manzo Allah ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Ba na da kaya je wani guri dan ibada sai masallatai uku, da na Makka da na Madina da na Baitul Maqdis. Wace ka je Sokoto ka je ka yi me? Wace ka je Senegal ka je ka yi me? Wace ka je Morocco ka je ka yi me? Waye aike ka? Kirinki shirka, roƙon wani wanda ba Allah ba. A'udhu billah.
To ‘yan uwa, kun dai gani da idanunku abin da Idris Abdulaziz ya danganta ba Shehu Ibrahim. Wannan ƙetare iyaka ne da neman rashin son zaman lafiya. Ba yadda za a zo a samu iyayenmu a zage su, a tsine mana, a tsine musu, sannan kuma mu yi shiru. A sukuti rida, idan muka yi shiru da wannan abin da su Idris suke faɗa, mun yadda abin da suke faɗa haka kenan. Kuma mun tabbatar da ƙarya ne, ƙage ne, sharri ne, burin su su ga an yaƙe mu kamar yadda aka yaƙe 'yan Shi'a a nan Zaria. Wannan shine burin Wahabiyawa, a kashe mu mu sufaye. Shi yasa duk wani abu da zai fito da aibin ɗariƙa ko ya fito da aibin shehunan ɗariƙa, burin su su fito da waɗannan abubuwan saboda a ƙyamace mu. To bai da za a yi ka zo ka yi mana ƙarya, ka ɗaura ƙarya akan mu, ko mu yadda mu yi shiru mu barka. Wallahi Shehu Ibrahim bawan Allah ne, masoyin manzon Allah ne, bai batar da al'umma ba. Hasali a rana ɗaya Shehu Ibrahim sai da ya musulantar da mutane 1000. Shehu Ibrahim saboda tsantsan ƙaunar shi da Allah Da tsantsan ƙaunar shi da manzon Allah sai da ya bar garinsa. Fagadartu audani wa ahli wa usrati ajuful fala lam ashku qaddu kalala. Yace fagadartu audani, ni na bar ƙasata, wa ahli, na bar iyalena, wa usrati, na bar dangina, ajuful fala, ina yanke dazuzzuka, lam ashku, ban taɓa kukan kaddu so ɗaya kalala na gajiya ba, ban taɓa cewa na gaji ba. Bi Kaulaka ɗauran au biyufin wa marratan bi Barisa daral fasiki na kusala. Wata rana za ka gani a cikin Kaulaha nake tafiya cikin dazuzzuka, in je in ta musulantar da arna. Shehu Ibrahim aikinsa kenan fa wallahi. Bi Kaulaka ɗauran au biyu, wani zubin kuma tafi can Yof, can ma in je in ta musulantar da arna, ina shigar da su addinin manzon Allah. Wa marratan, wani zubin ko bai da bi Barisa, can Faransa ma na je, daral fasiki na garin fasikai, kusala masu kasala. Shehu Ibrahim har Faransa ya je. Kasuwanci ya je yi? A'a. Ya je neman duniya ne? A'a. Me ya je yi? Ya je ya musulantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke kiristoci. Shehu Ibrahim ya ce ba nan ba, ya ce alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadidi misala. Shehu Ibrahim ya ce alautul bihara, na hau manya-manyan kogi, zakirati cikakku, wa innani, lalle ni Barhama, alautul qura, na je ƙauyuyyuka. Har ƙauye Shehu Ibrahim bai zo da ba wallahi sai da ya je. Me ya kai shi? Ba komai kai shi ba illa shigar da kafirai addinin musulunci. Alautul bihar zakirati wa inna alautul qura wal mudna, haka na je birare, bal hal jibala, ballantana saman duwar watsu. Shehu Ibrahim duk ya je. Me ya kai shi? Linusrati dinihi, dai in taimaka wa addinin Annabi Muhammadu. Wa ubri, saboda in bayyana ma lil jadid, jama'a masu tasowa, misala, misalin ni masoyin manzon Allah ne. Wani lokaci zaka gan shi Shehu Ibrahim Hassin, Hassin China lihon koka mimban koka ja akadimukum. Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne, ba abin da ya koyar wallahi tallahi sai bin manzon Allah, sai soyin manzon Allah. Zaka ji inda Barhama yake cewa fa inni mali illati hibbun wa kadimun, sai ka jira ta walastu ara gairal habibi jamila. Zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa fa inni mali illati, ni ɗin nan Barhama duk da yawan illoli na, hibbin masoyin manzon Allah ne, wa kadimun, kuma mai ma annabi hidima, banda aiki sai hidima ga janibi sai na Rasulullahi. Sai ka ji yana cewa walastu ara gairal habibi jamila, duk wani wanda ba manzon Allah ba ni bana ganin shi mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine menene mai kyau. Zaka ji inda Barhama yake magana. Sannan inda shi Idi Dutsen Tanshi yake cewa wai Shehu Ibrahim ya kasance shedani kuma ya ɗaura almajiransa akan shedananci, ma'ana abin da suke shi ya ɗaura su. Shehu Ibrahim bai taɓa cewa wani ya sauka akan hanyar Allah ba. Shehu Ibrahim ma kullum burinsa wal ummatu qasdi an asuqahum, al'umma buri na in kora su ila hadratil barr rahimi ilahuna, su bi hadaran Allah, su riƙe manzon Allah. Kamar yadda na karanta a baya yana cewa a yana su ya ku mutane, kallul hazala, ku barkace na cewa ku Muhammadin, ku ba annabi Muhammadu. To duk mutumin da yake ba al'umma wannan umarnin, kai ka isa ka ce mai shedan? Babu inda Shehu Ibrahim yake cewa ni ku zo ku bi ni. A'a, shi Shehu Ibrahim kullum burinsa abu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Shehu Ibrahim bai ɗaura wani akan saɓon Allah ba. Shehu Ibrahim yana dagewa wurin ibada. In an zo wajen maganan sallah, Shehu Ibrahim ba baya ba, yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu ala salawatul kamsa dari wa hafizu. Shehu yana cewa amincin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah, sannan salatin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah. Ala salawatul kamsi, a bisa salloli guda biyar, da hari wa hafizu, tsawon zamani na ni ina kiyayewa, ba na yin su a cikin ko rama ko in yi shi a cikin lokaci ya wuce. Shehu Ibrahim yana yin sallah akan lokaci. To kaga duk wanda yake barin yin sallah akan lokaci ko ya ƙi baki ɗaya, ya ce Shehu Ibrahim ne ya koyar da shi, ko kuma wani ya zo ya ma Shehu Ibrahim ƙarya, kaga wannan ya tabbatar da ƙiyayya ce. Shehu Ibrahim ya tabbatar da shi baya wasa da ibada. Sannan zaka ji Maulana Sahibul Faida yana cewa fa inna kibaran nasi bil laili shuguluhum ruku'un wa awradun taral kulla aklasa. Fa inna kibaran nasi, lalle manyan mutane a wurin Allah, bil laili shuguluhum, shagulgulan su da daddare ne. Me suke yi? Fati? A'a. Siyasa? Kasuwanci? A'a. Ruku'un, zaka same su aikinsu shine ruku'u. Wa auradun, sai zikiri, ambatan Allah. Taral kulla aklasa, zaka samu Kowa da wannan ne zuciyar shi ta yi tsarki ya samu isa zuwa ga Allah. To zaka ji Barhama yake cewa wazal abdu dulal laili yasharu munshidan ke fa na biki au ziral ilati tarakasa. Zaka ji Shehu Ibrahim ya ce to ni ɗin nan nakan tsayar da cikin dare ina yaban Annabi Muhammadu. Dama yana cewa fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madahan minu qad sirtu jailama. To saboda haka Idi Dutsen Tanshi, Shehu Ibrahim ƙarya kake yi, bai ɗaura almajiransa akan komai ba sai akan bin Allah da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ka Idi Dutsen Tanshi, ka ce wai Shehu Ibrahim an je ana bautan kabarinsa. To in akwai wanda ake bautan kabarinsa, ai babu kamar Ibnu Taymiyya, domin Ibnu Taymiyya ya riga Shehu Ibrahim zuwa. Yan uwa, ku duba wannan littafin. Wannan littafin gabaki ɗaya cike yake da bautan Ibnu Taymiyya. Ya ku Wahabiyawa, ku zo ku shiga addinin Musulunci, ku bar addinin Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya shine annabinku. Mun lura Ibnu Taymiyya shine Allahnku, Ibnu Taymiyya shine annabinku, domin kun fi ganin girman Ibnu Taymiyya akan Allah, kun fi ganin girman manzon Allah akan, kun fi ganin girman Ibnu Taymiyya akan manzon Allah. To ku duba wannan littafi, malam mutane, ku yi shaida, gashi a Doko Duriya na Abdul Hadi, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Ibnu Taymiyya. Bari ku je da suke bautan kabarin Ibnu Taymiyya. Wasaka quburan jawarat huminar rida da tattara bi sahaba akwin musjami. Wai wasaka quburan Ibnu Taymiyya, saboda matsayin shi na Allahn ku, na Allahn Wahabiyawa, shi yake shayar da kaburburan jawarat huminar rida, wanda suka makwabce shi a makabarta. Ba fa Allah ba. Gashi kun mai da Ibnu Taymiyya Allahn ku. Gashi, eh, gashi. Lisiwa wa tashqiqul juyubi wa innama shuqul juyubi alayhi mimma yalzumu. Lisiwa ga wani Ibnu Taymiyya, tashqiqul juyubi, a yaga aljiyu, bai cancanta ba. Wa inna ma shaqqul juyub, amma tsaga aljiyu, alaihi, ga Ibnu Taymiyya, mimma yalzumu, wannan dole ne, ya lizumta a yi shi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man ladamal kududa wa shaqqal juyuba wa da abid Awal jahiliya. Duk wanda bala'i ya afka masa ya tsaga aljihunsa ko ya mara fuskan shi, ba mu ba shi. Amma Ibnu Taymiyya an ce a mai, saboda shi matsayin shi matsayin Allah su ne, matsayin shi matsayin annabin su ne. Sannan Ibnu Taymiyya, saboda matsayin shi a wurin su, matsayin shi matsayin Allah su ne, matsayin Ibnu Taymiyya a wurin su matsayin annabin su ne. Bari ku ji abin da suke faɗa wa Ibnu Taymiyya. Bari ku ji abin da suke faɗa wa Ibnu Taymiyya. Ya hamilal aba'i an mustabsirin, ya kashifal gumba ya an mustanjidi. Ya kashifal aba'i, ya mai yaya ainihin duk wani damuwa, an mustabsir, ya mai yaya ainihin damuwa ko kunci ko bargo, an mustabsirin, ga mai gani. Ya kashifal gumma, ya kai mai yaye bakin ciki, an mustanjidi, ga mai neman taimako. Ba fa Allah ba zai yaye maka damuwa ka shiga damuwa, mai yaye maka Ibnu Taymiyya. Idi, ai gashi nan ku ne kuke bautan Ibnu Taymiyya, gashi shine mai yaye muku damuwa. Wallahi Wahabiya, ku bar addinin Ibnu Taymiyya, ku dawo addinin Annabi Muhammadu. Ibnu Taymiyya shine Allah ku, Ibnu Taymiyya shine manzon Allah ku, domin kun fi ganin girman Ibnu Taymiyya akan manzon Allah. Idi Dutsen Tanshi, ka zo ka fara yaƙi da wannan littafin da shirkan da ke cikin littafin ku da bautan Ibnu Taymiyya da kuke a cikin littafin ku, kamun ku je ku shiga littattafan sufaye kuna musu ƙarya. Gashi dai yanzu da bakin Shehu Ibrahim a cikin littafin sa Diwani na kawo muku baitocin da Shehu Ibrahim yake cewa shi bawan Allah ne, shi bai ci abota mai ba, ko babu bai zuwa ya bauta mai. Wai ni ubaidillahi atlu kitabahu. Shehu Ibrahim to ni bawan Allah ne kuma ina karanta littafin Allah. Idan ka ji su irin su Idi Dutsen Tanshi sun ce Shehu Ibrahim ana bauta mai ne ko kuma, to wannan su suka kirkiro daga bakin su. Wallahi duk duniya babu inda wani ba wahabi ka kawo mun, kuma in ka kawo mun ni mai baro ta ne alƙawarin duk wanda ya kawo mun zan bashi ₦200,000. Inda Shehu Ibrahim ya ce ni Allah ne a zo a bauta mun. Na yi tahaddi ga duk wahabiyawan duniya, duk wanda ya kawo min inda Shehu Ibrahim ya ce ni Allah ne ku zo ku bauta mini, to wallahi ne alƙawari zan ba da ₦2,000 da ₦200,000. Kuma wallahi duk duniya babu. Kaga ashe ƙarya ne ake ma Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bawan Allah ne. Ga ma wanda yake da awan allantaka, wanda har da ya rasu ruwan gawan shi sai da aka sha. Ya ɗari da shubahati an mutaraddidin, ya dabi alfaƙati an mustarfidi, ya mai kora shubaha ga mai kai kawo, ya mai tunkuɗa bala'i ga wanda yake cikin damuwa. Allah fa ke tunkuɗe wa mutum bala'i, amma gashi kuma da Ibnu Taymiyya Allah ku. Qarrat uyunin mujawiri ka wa qad ganau wa qad ganu Bijiwari qabrika an wasiril marqadi. Qarrat uyunun, idanuwa sun yi sanyi, sun yi daɗi. Mujawirika wanda suka yi maƙwabtaka da kai. Wa qad ganu, haƙiƙa sun wadata, bijiwari qabrika. Dami me yasa suka wadata, suka zama masu arziki? Bijiwari qabrika, saboda sun yi maƙwabtaka da kabarurrukanka. Kun ji, duk wanda yake kwance a makabartan da Ibn Taymiyyah yake, wannan mutumin ya rabauta, ya zama dan aljanna. Kun ga matsayin shi a wurin sa ya fi matsayin manzon Allah. An wasiril marqadi, daga kwanciya wanda yake na damuwa. An ji ko? Basharun yubashiru bil gina man ja'ahu. Ibn Taymiyyah wani mutum ne wanda in ka zo wajen shi zai maka bishara da wadata. Kawai ka zama mutumin kirki, ka zama dan aljanna, ka zama mawadaci. Eh, ka zama menene? Ka zama ainihin mawadaci in ka je wajen Ibn Taymiyyah. To kai, saboda Allah da Annabi, Idi Dutsen Tanshi, irin wannan shirkan da ke cikin littattafan ku, ku zo ku gyara mana. Ibn Taymiyyah shine Allahn ku. Matal imamul alimul habrul lazi bi huda wa alimu kulli qaumin yatadi. Matal imamu, limami fa ya mutu, al'alimu masani, alhabaru wanda yake cikakken malamin nan gwarzo, allazi bi hudahu, wanda da shiriyarsa ce, alimu kulli qaumin, dukkan malamin kowace mutane ya hatadi ya samu shiriya. Da shiriyan Ibnu Taymiyya ne duk wani malami ya samu shiriya, ba da shiriyan manzon Allah ba, da shiriyan Ibnu Taymiyya. Na ce muku shine annabin su Ibnu Taymiyya, sun fi ganin girman shi akan manzon Allah. Gashi kif in marratta bi kasiyuna ala sara bihi darikun alimul mutafarridi. Kif, ya kai almajiri Ibnu Taymiyya, kada ka sake ka je wucewa da makabartan Ibnu Taymiyya ka wuce, ka tsaya. In marratta bi kasiyuna, in kun je wucewa da Kasiyuna, unguwar da makabarin Ibnu Taymiyya yake a nan kala. To kaga wannan ya tabbatar da cewa Ibnu Taymiyya shine Allah su, domin yanzu nan kamar yadda kuka ji shi Idi Dutsen Tanshi ya karanta hadisin la tashuddu rihala illa ila salasati masajidin, kada ku ɗaura ɗamara sai masallatai guda uku, Masjidil Aqsa wa Masjidil Haram wa masjidi haza. Annabi ya ce masallaci mai alfarma sai masallacin Qudus, sai kuma wannan masallacin nawa, masallacin Madina. To daga cikin ƙiyayya na Wahabiyawa da Ibnu Taymiyya, sun yadda a je a ziyarci Ibnu Taymiyya, kabarin Ibnu Taymiyya, amma kar a je a ziyarci kabarin manzon Allah. Gashi ne inda suka ce kif imarata bi qasiyuna ala thara fihi darikul alimul mutafarridi. Idan kun je wucewa da makabarta da take unguwar Kasiyuna, to ka tsaya, domin a makabartan akwai kabarin wanda yake malamin da duk duniya babu irinsa. Amma gashi a cikin wannan littafi mai suna a Kitabun Radda Adal Akana'i, wanda Ibn Taymiyya ya rubuta da hannunsa, gashi abin da Ibn Taymiyya yake faɗa akan kabarin manzon Allah. Ku tabbatar da kiyayyar Annabi, su ne makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyya yana faɗa a cikin wannan littafi, yana cewa ziyaratu qabrin nabi, ziyaratu masjidin nabi li ajli qabri laysa bi da'atin. Yace ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ziyarar masallacin manzon Allah, tafiya masallacin manzon Allah dan kabarin manzon Allah aikin banza ne, ba da'a ba ne. Kun ga wurin, itiyanu masjidin nabi da kabarin nabi laysa bi da'a. Kun ga wurin, gashi, kun gani, gashi nan, itiyanu masjidin nabi li kabarin nabi laysa bi da'atin. Ka je masallacin Annabi wai dan kabarin Annabi ne, to wannan ba da'a ba ne, in ji Ibnu Taymiyya. Gashi to sun maida ainihin kabarin Ibnu Taymiyya wurin bauta. In ka je kada ka tsaya, sai ka je ka bauta ma Ibnu Taymiyya. Amma ziyaran kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sun hana. To saboda kan ana maganan bautan kabari, Idi Dutsen Tanshi, ai ku ne masu bautan kabari, gashi a cikin littattafan ku. Mu ko bayan Allah almajiran Shehu Ibrahim, sai dai mu je mu ziyarce shi, mu yi addu'a, mu nemi ainihin tabarrakin bawan Allah masoyin manzon Allah, amma ba wai mu ce mu bauta mai ba. Wannan ƙarya ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.